أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد بن عبد الله خير الخلق أجمعين، صلاته وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi maza da mata, na kusa da na nesa, yara da manya, iya inda wannan muryar tamu ke isa ta wannan gidan rediyo mai albarka, mu ne ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan masu bibiyan mu ba su manta ba, a karatunmu da muka tsaya a karatun da ya gabata, mun tsaya ne inda Shehu Usmanu bin Fodio ya tagammadahu Allah bi rahmatihi ya yi muna bayani akan waɗansu mutane da suka rayu ba su da aibi, suka je neman ayyuban wasu, Allah ya bayyana da nasu. Kuma ya muna bayanin wasu da suka rayu cikin miyagun ayyuka marasa kyau, suka kame kansu ga barin sa idanu ga ayyuban wasu, su kuma Allah ya ruha nasu. To, a nan za mu ɗora yau zuwa abin da Allah ya hore muna. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu da abin da yake so wanda ya yarda da shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu na cewa: wa iza alimta, duk lokacin da kai ɗalibi kasan anna ta'arruda, cewa bijira li hatki astarin nasi, ga keta asiran mutane, cin mutuncinsu, cin zarafinsu, wal ishtigali bi uyubihim, ko ka shagaltu da faɗin wane yayi kaza, wance ta yi kaza, wane yayi kaza. To duk sanda ka fahimci haɗarun kabirun, abin nan da kake akai haɗari ne babba, wa zambun azimun, zunubi ne mai girma, to ka cimma matsayi na ɗaya wanda ake so mumini ya kai akai, saboda sanin laifi shi zai sa a waiwayo zuwa gyarawa. Ya ce to wa'alam, fa'alam, kuma ka yi sani aidan kuma, anna musawwagal inkari alaihin, cewa abin da zai halatta maka ka yi musu a kan maganan mutane, musamman hasatul hasati daga cikinsu su ne malamai, shay'un asirun. Ba duk magana aka faɗa za ka ce maganan nan ba haka ba ne, ko maganan nan bid'a ne, ko maganan nan a'a. Shehu Usmanu ne zai tace da rariya irin tashi, Allah ya saka mishi da alkhairi, kamin mu ya bamu. Bal sai dai muta'azzirun, ka zan mai karɓar hanzarin mutane. Kada ya zan komi lauje ya kama haki ne kawai. Allah ya taimake ka, ka riƙe fayil ɗinka na ruwan zahi, duk wanda ya kusa da kai ka watsa mishi. Ba haka addini yake ba. Iz ƙala Shehu Izzuddin, don ga abin da malamin su Shehu Usmanu ya faɗa, Sheikh Izzuddin bin Abdulsalam ya ce: al'inkaru, idan aka yi magana a addini aka ce kaza, to musu a ce ba a yadda ba, muta'allaqum yana ko muta'alliqum yana da alaƙa bima ujmi'a ala ijabihi aw tahrimihi. Abinda shari'a ta ce wannan tabbas haramun ne, malamai sun yi ittifaki akai, ijma'i ne. Koko suka ce haƙiƙa wannan abun halat ne, malamai sun yi ittifaki, ijma'i ne. To wannan idan mutum ya aikata abin da aka haɗu akan haramcin shi, ka ce mai haramun ne ba laihi ba ne. Idan mutum ya aikata abin da an yi ittifaƙi a halaccin shi, in ya aikata ka ce mai ya aikata daidai, wannan shi ne. In ka ce bai daidai ba, baka kyauta ba. To akwai wasu abubuwa waɗanda ba ijima'i aka yi akan halaccinsu ba, ba ijima'i aka yi akan haramcinsu ba. Su ne abubuwan da aka yi saɓani a kai. To shi ko matsala idan ta zan khilafiya ce, kamar yadda wani bawan Allah, malamai na cewa zancen Abdullahi ibn Abbasin ne, wanda a gaskiya zancen wani tabi'i ne, ba zancen Abdullahi ibn Abbasin ba ne, da rigingimu suka kai inda suka kai a addinance, ya ce: ma ƙala sahibu hadhihi al, duk abin da mai wannan ƙubba ya faɗa yana ishara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce to mai wannan gidan manzon Allah in ya faɗi magana, wa ala sam'i wa ra'asi, mun ji, mun miƙa wuya, mun miƙa kai gaba ɗai. Amma wa ma ƙala ghairuhu, abinda ba annabi ya faɗa ba, to nan majal ne, hum rijalun wa nahnu rijalun, masu faɗa sun isa su faɗa, mu ma mun isa mu faɗa. Saboda haka kana iya ka riƙa nasu saboda fahimtar da kake da su, ni kuma ina iya in riƙa na wa'yancan saboda fahimtar da nike da wa'yancan. To tun da abu ya zan hilafi, shine malam ke magana a nan. Faman taraka makhtulifa, wanda ya bar abin da ake da saɓani fi wujubihi, abu ne bai zan dole ba, wasu sun ce dole ne, wasu sun ce a'a, abin na ai ba ko sunna ba ne, mustahabbi ne. Bambancin sunna da mustahabbi, akwai sunna wadda aka yi umurni, akwai sunna wadda aka so a yi ba umurni a kanta. Ta farko mai umurni ana kiranta sunna, sai ka ji an ce mu'akkada. Shi kuma in aka ce mustahabi, abin da an neme ka kai, in ka yi a baka lada, in baka yi ba za a zarge ka ba. To idan ka bar abin da aka yi saɓani fi wujubihi, au ko fa'ala makhtulifa fi taharimihi, abu ne wasu suka ce haramun ne, wasu suka ce wala ba haramun ba ne, sai ka aikata. To fa in qallada ba'dal ulama, in dai ya ratayu da sashen malamai, fi zalika fala inkara alaihi. A cikin abin da ya aikata sai aka ce me yasa ka aikata kaza, sai ya ce to ai Imamu Maliku a Muwatta ga abin da ya ce. To kaga yanzu magana Maliku ya ce, to kenan ya yi taƙalidi da Imamu Malik a wannan matsalar. Ko a Imamu Shafi'i a littafin shi Ummu ga abin da ya faɗa, sai ka ce a eh to wannan ya yi riko da abin da Imamu Shafi'u ya tahi, haka Imamu Ahmad haka. Kenan dai ala ayyati halin yana da maganar wani malami wanda ya riko da ita, kai can ka riƙa. Shi yasa Allah ya ji kamzam hashari, Allah shi ya himi shi, wanda ya rubuta tafsirin Kashaf, ragaba kaunihi mu'tazilan la ya'anina mu'tazilatihi bin shay, amma dai yana da baitota masu hikima inda yakan ce iza sa'alu an mashabi lan abu bihi fa aktumuhu falkatmu bi liya aslamu. Yace fa in malikiyan qultu qalu bi annani tubihu bilan wa huwa shirbun muharramun. Yace wa in shafi'iyan qultu qalu bi annani tubihu nikahul bintu wal bintu tahrumu. Wa in ahmadiyyan qultu qalu bi annani tubihu ne luhumul kalbi wa hum humu. Yace wa in ahmadiyyan qultu qalu ila akhir al abyati, ha inda yake cewa ajibtu min hadha zamani wa ahlihi wa ma ahadun min sunun nasi yaslimu. Wai babu wani mutum wanda zai tsira ga harshen mutane sai sun aibata shi, in ya sani in bai sani ba. To amma aibatawan ya zan da hujja, abin nan da ya aikata ittifaƙan duniya ba wata mazhaba da ta ce shan giya ba laifi ba ne, ba wata mazhaba da ta ce shan naman a to shan giya ba haramun ba ne, zina ba haramun ba ne. Sai je ya kama damu sai ya dafa ya ci. Ce wacce ka ci damu, an kawo ma annabi damu a Haibara ya ƙi ci. Sai ya ce to ai sahabbai sun ci, bai ce ka a ci ba. To kaga kenan barin cin da annabi ya yi ba ya bari ne don taharimi ba, don da haramu ne da bai bari wasu suka ci ba. To kaga wannan ba matsala ce wadda aka haɗu akan haramcin cin naman damo ba. Akwai mazhabobin da ba sa ci saboda annabi bai ci ba, akwai wanda suna ci saboda an ci bai hana ba. To da ire-iren waɗannan matsalolin, idan mutum ya aikata abin da ba an haɗu akan haramcin shi ba, bayan ya aikata abin da an haɗu ba akan haramcin abin ba, to kai da a mazhaba ku ka fahimce shi haramun, baka da dalilin ka ce ba zai aikata ba. Kamar yadda ba zai tsallako a inda ka yi riko ya ce sai ka aikata dole ba. To shine ya ce fa in qallada ba'd al ulama fi dhalika fala inkara alaihi illa an yuqalladahu, sai in an same shi ya rataye da wannan malamin fi mas'alatin, A cikin wata mas'ala wadda ya zan yanqudu hukmuhu fi misliha, wadda hukuncin wannan abun ana iya walwale shi cikin mas'ala irinta. Misali, auren mutu'a, shi ma a Haibara ba a hana ba, amma bayan an dawo ai an hana. Manzon Allah hadisi ba ɗaya ba ya haramta kada a yi, can ya halatta, nan ya haramta. Ashe matsalar da ya halatta bisa ga wani dalili, dama malaman usulu na cewa dukkan illa akan gina ta, a duk hukunci akan gina shi akan illa ne. Idan illar ta gushe sai a rasa hukuncin. Abin da ya faru, mutane da suka fita zuwa wurin yaƙi wata da watanni ba a dawo gida ba. Hitan nan an fita akwai yara, akwai mata, akwai maza. In manzon Allah bai ba su itahatul fursa irin wannan ba, za a zo a yi abin da ba daidai ba. To sai manzon Allah ya ba da dama aka yi irin wannan auren na mutu'a saboda a kau da wancan mahimuni wanda zai zo ya faru cikin mutane. Bayan an dawo gida an samu istikrari, ko ya komo wajen ilayen shi, annabi ya ce na hana daga yau kada a ƙara. To kaga idan kan ratayu cewa ai an yi a Haibara, to akwai abin da ya walwale mas'alar da kake magana kuma cikin wani hukunci irinta. Ba wani hukunci aka ɗauko aka yi ma muƙarana ba, a wannan hukuncin da ka sani, to wannan cikin shi kuma aka sake walwale shi. To kenan in ya ce zan yi auren mutu'a don annabi ya ce a yi, sai a ce to kuma baka auren mutu'a don annabi ya ce ka a yi. To kaga wannan taƙalidin ya yi taƙalidi cikin matsala yanqudu hukmuhu fi misliha. Fa in kana jahilan, in ya zan jahili ne, to lan yunkar alaihi, shi ba musu ake mishi ba, a'a, karantar da shi aka ya gane, saboda dama bai sani ba. Wala ba asa ba laihi bi irshadihi, ka shiryar da shi ilal aslahi, ka ce ga abin da ya dacewa, wancan da kake akai ba daidai ba ne. Malam ya ce wa innama, yanda lamari yake, yunkaru, ana musu ne alaihi akan mutum, li'annahu, don cewa shi lan yartakib muharraman, bai aikata abun don ya san haramcin shi ba. Fa innahu, kuma shi har yanzu dai wanda ya aikata bisa ga rashin sani, la yalzumuhu taqalidu man qala bi tahrimin wala bi ijabin, ba a lizimta mishi hukuncin wanda ya ce haramun ne, ba a lizimta mishi hukuncin wanda ya ce wajibi ne. Yanzu lurar da shi za a yi ya sani takwana. Shi yasa akwai wuraren da malamai ke cewa al'amdu wal jahlu huma siyani. Akwai wuraren da kuma aka yi wa mai jahilci uzuri akan matsaloli waɗanda ba su da alaƙa da aƙida. Matsala wadda take da alaƙa da aƙida ita kan dole ne sai mutum ya san Allah. A'lam bi anna afwalul wujubi an ta'arifa rabba minal marbubi. Dole ne sai kowa ya san wannan. Akwai amma sauran hukunce-hukunce waɗanda suka shahi furu'a ko suka shahi masail na cikin gida, to wannan akan sauke mutane a abin da Sayyidina Ali ibn Abi Talibin ke cewa inzilun nasa manazilihim, ku sauke mutane a gwargwadon matsayinsu a cikin harkar addini, saboda idan aka bankara da ƙarfi wasu za a rasa su. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Intaha, nan wannan magana ta Shehu ya ce wa fi talhis ikhwan, shi ma littahi ne yake da wannan sunan. Wala ba'asa, malam ya ce a cikin wannan littafin aka yi wannan naƙalin, ba laifi bi irshadil ami, a shiryar da wanda aga magabarin mutane, bi ma'ana wanda ba malami ba, ba almajiri ba, dan abi ya rima a sha kiɗi, ya ga ana yi yayi, to a shiryar da shi ila ma huwa ahwadu, zuwa ga abin da an mahi kewayewa fi dinihi. Idan mutum ba almajiri ba ne kuma akwai matsala wadda akwai saɓani a kanta, to ba za ka ba shi gaba wadda za ka bar mai guntu ba, ba za ka ba shi gaba wadda za ta bar mai guntu ba. Misali, a mazhabanmu na Malikiya, mai alwala zai shahi kai duka. A sauran mazahif in gashi ɗaya na kanka ka shafa ta yi. To wanda ba karatu ya san haka ba, idan ka zo shiryar da shi ka gaya mishi in ana alwala za a shafi kai duka ake shafawa.
In ya yi karatu ya gano ina aka cirato ba a shafa duka, to daga nan kuma yana da damar yayi, yana da damar kai yayi. Amma shafa duka shine ahwadu. Saboda ala sabilil misali, wayanda suka ce a shafa duka, wayancan suka ce ba a shafa duka. To wayanda suka ce a shafa duka, in ka shafa duka ba laihi kai ba. Wayanda suka ce ba a shafawa duka, idan aka yi rashin sa'a shafa duka shine daidai, kai laihi. To sai a baka shafa duka don ya zan ahwadu, shine mahi zagayewa, ka a bar maka wani guntu fi dini. Wala bi munazaratil mujtahidi. Sa'an nan ba a yadda ga wanda a ami a ce ya zauna da wanda ya kai matsayin mujtahidi su tattauna, liyarji'a ila dalilin rajihi, don ya dawo da shi ga ra'ayi wanda an mahi ƙarfi. Misali, wanda ya kai yana iya haɗa ƙur'ani, ya ɗauki aya ya hitar da hukunci ciki bisa ga ijtihadi, ko ya yi istinbaɗi, ya karanta aya ya ɗauko hadisan manzon Allah ya fito da hukunce-hukunce ciki. To wanda a haka a ce ya kira wanda a jahili shi zauna yana gaya mishi kaza da kakai ba daidai ba ne saboda kaza, ai mazhaba kaza, mazhaba kaza, mazhaba kaza, yana daga cikin abubuwan da ya kawo muna taɓarɓarewa. A da idan aka kai mutum makaranta aka ba shi allo, za a rubuta mishi basin mi'arar alillan haƙuri. Daga nan in ya ƙare a Fatiha, a rubuta mishi ƙul a'uzu bi rabbil nasi, bi rabbil falaq, ƙul huwa, har a zo. Da an ga ya iya ƙidan baƙi da kyau, to sai a fara sa mishi wasulla. In aka ga yana tayar da wasullan shi da kyau, sai a fara haɗa mishi jumla ana tayarwa. Daga nan sai ka ga mutum yana karantawa, yana karantawa, yana karantawa. Tun yana rubutu sai a ce ai yanzu ɗebo a yi ma taƙara, tun da ka fahimci baƙaƙen sun zama mutamakkin a ga hannunka. To daga nan kuma sai ka ga bayan ya je ya sauke Ƙur'ani, ya yi saukan Ƙur'ani, sai a sa mishi littafanmu na turas. Za a ce ɗauko ƙawa'idinka, na gama, ɗauko ahadarinka, na gama, ɗauko ishimawi ɗinka, na gama. Munan ƙasar Gwandu sai a ce ɗauko taƙariba, na gama. Sai a ce to ɗauko Izziya. To kana Izziya, wasu ma sai su ce ɗauko Ashalul Masaliki, don a fara nuna maka yanda za a gyara maka wannan karatun na fiƙihu. Ba rawani za ka yi ta yi in ka bi cikin unguwa kowa jahili ba ne, a'a, a gyara maka zuciyarka ka gano cewa fa magabata da suka yi karatun ma ga yadda ɗabi'unsu suke. Daga nan sai Sabilu Ahli Salaha, a ƙare a tai zuwa su Maɗiya, har a kai su Tazyinu da sauransu. Misali ne nake munan. Wasu wurare ba sa gwadar da irin wa'annan, kawai za ka wuce ne a fiƙihunka haka tafi. To daga nan sai ka ga mutum na ƙoƙarin zama malami. Wani littafin ma in ya ɗoka a baiwa, sai ka ga Allah ya buɗa mishi sanadiyyar gane wancan. Yanzu ko mutum zai sallama maka da Muslim ɗin shiga hannu, sai ya ce malam karatu nika son mu yi. Ina ka fito makaranta? Sai ya ce ai can nika karatu. Mi sunan malamin ku? Ai yana nan yana zuwa. Bai yadda ya gaya maka malami, bai yadda. Za mu ji illar a nan. Shehu Usmanu ya taho da illa a nan cikin wannan littafi ƙarara. Mutum ya zauna bai da malami musiba ne, bala'i ne, kuma ga munan ciki. Saboda matsalar da take faruwa, idan ka yi wani abun da ya kamata a yi maka magana, to baka da wanda ya koya maka karatu, ba zai yi maka magana. To unfortunate dai, a gurguje, wannan matsalar ba za ka zauna ka tattauna ta da wanda ya zan ami ne ba. Sannan yadda mun ka samu kamar mutum ya ɗauko babban littafi ya ce ka karanta mishi, bai iya na ƙasa ba. To wannan sai ka ga kamar dattijo ne ya hau saman itaciya, gashi da doguwar jallabiya amma bai da wando, yara na ƙarƙashi. Yana jijjigawa, 'ya'yan itace na faɗuwa suna tsinta, amma in sun ɗaga kai kowa sai ya noce kanshi, saboda abin da za su gano ba 'ya'yan ice suke gani ba, wani abu za su gani wanda bai da kyau. To duk malamin da ya tsalle ko almajirin da ya tsalle ya faɗa manyan littafai, to kullum ya faɗi magana almajirai sai sun yi dariya shi. Gama garin mutane su kuma za su ɗauka ka shehi kan ya san karatu baka je da. To shi yasa a illar ka zauna kana mujtahidi a matsayin malami babba A ce wai kana tattaunawa da ami don ka dawo da shi akan abin da daidai, ba zai dawo ba. Wa ikhtilaful ulama'i rahmatun, saɓanin da malamai ka yi, wannan ya fahimci wannan, wannan ya fahimci wannan, rahama ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake muna. Wannan ita za ta baka dama ka riƙa magana wane ko ka riƙa magana wane. Wa ala haza, saboda haka Shehu Usman ya ce fala ya juzul inkaru, yin inkari bai halatta illa liman alima, sai ga wanda adda masaniya annal fi'ilal ladhi yanha anhu, cewa wannan abun da yake hana mutane cewa kasu yi, mujtami'un ala tahrimihi, abu ne wanda malamai sun yi ijima'i na duniya kaf akan zaman shi haramun. Yanzu kuma idan ka saba mini a fahimta, zan iya wautar da kai kuma in haramta abin da kake a kai, ko na sani ko ban sani ba. Wannan shine a galabiya, ba na ce duka ba, ba na ce duka ba. Saboda so da yawa zaka ji malami ya ɗora mutane a tashar iska shekara 1, 2, 3, 4, jibi sai ka ji shi ya dawo yana faɗin wannan fatawar da na baku tsohuwar fatawa ce, yanzu mun zauna da malama ne na gano wannan matsalar ba daidai ba ne, na dawo da wannan, saboda haka mutane su ji. To waɗanda ka ɗora a kai wasu ba su ji wannan ba, bal wasun su ma da yawa ka ɗora su akan gaibu sun halaka. To wajibi ne ga duk wanda Allah ya sa ya zauna kan kujera ta hanyar jawo hankalin mutane zuwa ga addini, ya san aikin da ya kai ba aikin shi yake ba, yana aiki ne a matsayin wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nari. Allah ya kiyaye mu. To wanda yana da masaniya cewa lallai lallai wannan abun an yi ijma'i a haramcin shi, sai haramta. Wa annal fi'l alladhi ya'muru bihi, kuma ya tabbatar da abin da yake umurnin cewa a aikata, mujma'un ala ijabihi, shi ma abu ne wanda an haɗu akan wajabcin shi, lallai duk malaman duniya sun tabbatar da wajibi ne. Wani ani abin da nika nuhi in ji Shehu bin nahyi anil inkari, ai ma'ana inkaral harami. Walau an karahu, da mutum ya ga ka aikata wani abu sai ya ma musu inkaral irshadi, irin musu na shiryarwa, au amara bihi, ko yayi umurni da shi, amran nushi, irin umurni na nasiha, wal irshadi da shiryarwa, to fa zalika, wannan nushun ne wa ihsanun, wannan bai ciki. Mutum ne kaga ya aikata wani abu, kai a wurinka ka san shi ba halal ba, to za ka same shi, akara maka lawa, na ku ga kai kaza fa, sai ce eh haka ne, ai abin da ya sa ni na dogara ga matsala kaza ne. Sai ce eh haka ne, amma ai wannan matsala da ka dogara da ita tana da rauni, saboda a cikin ruwaya sabdin rijal akwai wani, akwai wani, akwai wani. Wannan ruwaya da ka ji an ce ba a yi ita ta inganci saboda dalili kaza, dalili kaza. Ko ku wannan abin da ka ce ba ka yi, ai ruwayar da ta ce ka a yi ɗin ba ta inganta ba, wadda ta ce a yi ita ta inganci. Babu kunyatawa, babu tozarci, babu cin mutunci, kamar da yadda Shehu ya muna bayani, Allah ya saka mishi da alkhairi. To wannan kaga ba a kiran shi inkari, a'a shiriya ne wannan, kuma kyautatawa ne. Wa qalam da Hindi rahimahullahu ya ce la ta'tarib, kada ka kuskura ka gitta li kulli man hakama fi mas'alatin min masailil furu. Mun shigo cikin wani babi. Ya ce kada ka kuskura ka ji wani mutum ya yi hukunci akan wata mas'ala, musamman mas'ala ta furu khilafiyya zanniya, mas'ala ta fiqihu. Kada ka ce abin nan da wani ya faɗa ba haka ba ne, ni na karanta Muktasar, ni na karanta Mudawwana, shi da Ashalul Masaliki kawai ya sani, kila ma bai ko gama Askari ba. Irin waɗannan matsalolin da ake samu cikin almajirai, ba haka karatu yake ba. Dama abin da suke ce mai ilimi ma yu'khadhu min afwahir rijal, ba abin da ka gani rubuce ba. Yana yiwa naƙalin shi ya naka inganci. Kada ka kuskura ka gitta mishi akan matsala illa iza alimta anna hukumahu mukhalifu lil Qur'ani, sai inda kana da tabbacin da za a buɗe wannan matsala a ɗauko ta a ɗora ta a faranti, A dardasha ta za ka isko ta yi muƙabala da abin da yake a cikin Ƙur'ani a wasu sunnati ko hadisin Annabi, to a nan ba za a yi taslimi ba, sai a ce abin nan da aka aikata ba daidai ba ne. Amma in baka da wannan ma'aunin, ka ji kana da wata mas'ala da ka fahimta a fiƙihiyya, wane ya kawo ma fahimta saɓanin haka, i ƙoƙari ku zauna da shi, ya Allah ya zo ne don ya amfane ka. Wa illan ta'lam zalika, in baka san haka ba, Shehu ya ce fala ta ta'arrab, kada ka kuskura ka gitta li hukumihi. Wa in alimta anna hukumahu mukhalifan lil mudawwanati wa ghayriha, ko da ko kana da masaniyan cewa hukuncin da yake yi ya saba ma Mudawwana ko ya saba ma wani littafi wanda ba Mudawwana ba, kada ka kuskura ka gitta mishi, saboda dukkan abin da ya shahi littafan fiqihu to zanni ne, zanni subut ne. Abin da a haƙiƙu subut wanda babu shakka a kai shine Ƙur'ani. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai inda ake ɗaukar da yawansu a matsayin zanniya subut. Shine dalilin aza fanni na mustalahul hadith, wanda Shehu Abdullahi ibn Fodi, Allah ya mishi rahama, ya faɗa a cikin littafin shi Misbahur Rawi. Akwai ma Sheikh Malami wanda ya yi sharhi akan littafin Fathul Mughith, ya zo ya rarrabe kowace chapter, ya ɗauki wannan gaba, ya ɗauki wannan gaba, wajen ka gane matsayin zinni subuti da abin da shi kuma haƙiƙi ne ga tabbatuwa a cikin harkar ilimi. Amma wa fi taqalidi, a cikin taqalidin manitta ba a mazhaban, wanda ya bi wata mazhaba wadda yake ganin yana son ya riƙa, to falahu, yana da dama ay tara ya zaɓi ƙaula man sha'a, zancen wanda ya so, min ashabihi, daga cikin ma'abuta wannan mazhabar, li'annahu, don da al'amari yake, inna ma qallada mazhaban, ya shi ma wanda zai riko da zancen shi ya yi riko ne da wannan mazhabar. Ka ce ka ɗauki ƙaulin Suhunun, ko ka ɗauki Mazani, ko ka ɗauki Bin Qasim, da la ila zalika, duk wanda ka ɗauka a cikin maganganun dukkan dai ƙarshe dai almajiran Imamu Maliku ne a rahimahullahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu. Mu da muka biyo asarin su, Allah ya sa mu ɗora ƙafafunmu inda suka ɗaga nasu. Allah ka daidaitar da mu, ka shiryar da mu, ka tsaye da mu akan abin da kake so wanda ka yarda da shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yanayi na lokaci ne ya kamata mu tsaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.